Zaki ko suna nan zara-zara, gwanda ma na zaki a dunkule suke aiko, a dunkule suke hede tsini.
Ana hadda ma wasu ma.
Har da damar.
Da cokali ake ci.
Wato ba za a ci ma da hannu ba. Allah ya saba ɗora wa kai masifa. Sai ya ce wa anna dinar islam, lallai addinin musulunci, la ya amuru illa bi kulli jamilin, baya umurtan kowane irin al'amari sai abin da yake kyakkyawa, wala yanha, kuma baya hanawa, illa min kulli qabihin, sai mummunan abu. In ga musulmi a musulunci yayi umurni kyakkyawa, in yayi hani mummuna. Gaira anna taqlid a'ama lil faranjati ko, sai dai shi wato taqlidil a'ma da yake kwaikwayon faranji, wato wanda ba su da addini, kada qaluba al haqa'iq, sun canja haƙiƙanin abin da ake buƙata. Ai duk abin da kaga ana kwaikwayon ba musulunci ba ne, ko musulunci ne? Ba musulunci ba ne. Ana koyon kafirawa ne, su suke irin wayannan din. Tunda kaga can baya ma ai an faɗa mana kamanceceniya ne mutum ya bar gashin baki dawa majusu. To haka faruttan kuma in kaga mutum ya basu, ya bari, ya yi kwaikwayon wa? Ya yi kwaikwayon waɗanda suke kafirai. Sannan wa husnun qabihun ko, ya kuma ainihin wato kyautata mummunan abu. Wa naf'u min al-husn, ya kori abin da yake kyakkyawa, zauqan wa aqlan, wajen jin daɗi da me a hankalce, wa shar'an da shari'a duk ya fata. Ikhtalafa al-ulama'u, malamai sun yi saɓani, wato ittafaqa al-ulama'u ala istihbabi fi'l al-ashiya' al-mazkura inda al-khitan. Malamai sun yi ittifaki bisa mustahabbancin aikata wayannan abubuwa da aka ambata, wato iddatul khitan. Faqad ikhtalafu hal huwa mustahabbun aw wajibun. Shi kaciya ne, shin wai wajibi ne ai kaciya ko ne mustahabbi ne? Wa mata waqa'at wujubuhu, yaushe ne wajibcin sa yake aukuwa? Min umril insan, na shekarun dan adam. Wa hal huwa wajibun ala rijali wan nisa'i, shin wajibi ne maza da mata a musu kaciya? Aw ala rijali faqat, ko maza kawai ya wajabta a kansu? Wasahihu, zance mafi inganci, min hadhihi al-khilafat, daga waɗannan saɓani da aka yi, annahu wajibun, cewa wajibi ne, wa anna wujubihi ala rijali duna nisa, amma wajibcin sa fa akan maza ne ban mata. Wa in waqa'at wujubuhu inda bulughi, wato aukuwarsa ko wajibcinsa yana aukuwa lokacin da aka balaga, domin innama tajibu alaihi taharatu was salati. Amma kamar mutum aka yi baligi kuma ai abu zai yi, ko ba haka ba ne? Domin lokacin ba zai yadda a ga al'aurarsa ba. Shi yasa ake yi tun ana ƙanana, bai sani ba sai dai ya tashi ya gani kawai, lokacin da ma zai yada wandon ba tare da an sani. Amma yaro da ya kai shekara 10 ma yanzu zai yadda ne ka ya tibe wandon sa a gaban ka? Ba zai yadda ba. To shine wasu abin da suka kiyasi a nan, saboda lokacin ne wajibcin ibada ta haushi, don haka a lokacin ana buƙata kenan ya zama mai tsarki, da haka in ya balaga to sai a sare. Fa'idatu alkitanu shar'i huwa qat'ul ghulfati satiratul hashafin zakari. Idan aka ce me kaciya ta ɗa namiji, shine a yanke wannan fata da ta rufe kan al'aura. Wa yujad fi biladin mutawahhisha min man yasluhuna, ya ce an samu daga ainihin garuruwa waɗanda suke suwai fedewa ake yi, fiɗa ake wa abun gaba ɗaya. Yasluhuna, fiɗa suke wa abun, wa iyadu billahi. In aka ce fiɗa za a yi, kaga al'amarin yayi muni. A ce duk fatar sai an bare ta an yi fiɗa, kaga an samu muni abu. Aljiddu allazi yuhidu bil qubli kulluhu, ce duk fatar da take kan ainihin wato wannan al'aura to fede ta ake a fudda ta. Wa yaz'umuna, suna ainihin rayawa, jahalan, a jahilce, anna hadhihi al-khitan, wannan kaciya, wa ma hadha illa ta'dhibun wa tamthilun, cewa ai ana azabtar da mutum ne kaciya din, sannan kuma kamar musula ne, da haka wanda a kwaɓe gaba ɗaya. Amma ya ce an yanke wai.
Kamar an cire wa mutum wani gefe ne an masa, ba an ce musula shine ka datse nan, ka datse nan, ka datse nan ba. To wasu in aka yanke wannan, to an kamanta shi da kamar an yi wa mutum musula. To ai ba kashe shi za a yi ba, tunda da an cire za a sake yanke wani guri ne kuma, iyakan nan ake tsayawa. Waffaqana Allah wa mukhalafatin lisunna, kuma ya sha saba wa ainihin sunna ta manzon Allah, shine al-muhammadiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa haramun wa fa'iluhu asim. Duk wanda yi irin wannan to ya aikata harama, sannan kuma wanda duk ya aikata ya aikata zunubi. Waffaqa Allah jami'an littiba'i shar'i tahira. Yace muna neman dacewa dukkan al'umma, ma'ana da bin shari'a ta Allah subhanahu nan tsarkakakkiya wacce ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu yi matsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kusakure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan wani bawan Allah ne ke tambaya. Wai ya bayanin zakkan riɗi?
Zakari. To, duk dai abin da ya zanto an noma shi kuma aka same shi ya kai ausiki, tun da shi riɗi kaga ana cin sa, ana cin sa, tun da ana cin sa kaga zai shiga cikin zakka na abin da za a fitar. Matuƙar ya kai ausiki 5 za a fitar masa zakka. Kenan yadda ake fidda amfanin gona na masara, shinkafa, dawa da sauransu, haka za a fitar masa zakka in ya kai haka. Kun fahimta? Abin da kuma ake ta magana da cewa ba za a fitar da zakka ba shine auduga, saboda ita kaga ba cin ta ake yi ba. Ita ɗin ma wasu suna gani idan jarinka da kake ainihin ya zama ma kasuwanci ne, kuma daman dukiyar kana fidda zakka a cikinta, idan ka noma ta ka sayar za ka iya fidda zakka a cikin dukiyar. Wallahu a'lam. Wannan shi ne. Wa alaikum assalam.
Ana tambaya game da maganar gashi. Akwai kitson da mata suke yi sai su yi da wannan zaren barira ko? To, malam, muka yi da wannan zaren aka zo wankan janaba ba matsala?
To dama abin da ake da buƙatuwa da shi shine, shi wankan janaba ana buƙatar tushen gashin ta samu ruwa. Kun fahimta? Yana tambaya kan kitson barira, cewa waɗansu mata suna yin kitso irin na barira ɗin, to ya wajen wankan janaba? To asali gindin gashin ne ake so ya sha ruwa, ba wai sai wancan gashin na abin da ba. Domin ƙofofin gashin ake buƙata ya sha ruwa. Matukar ƙofofin gashin za su sha ruwa, to ba matsala. To amma matsalar da ake samu shi ne matse shi ake yi, ko ba matse shi ake ba? To da zarar an matse shi kuma ruwa ba zai ratsa ba. To kaga barin sa min babi aula.
Ko ba roba ba ne ba.
Yawwa.
Ko zare ne.
Ko zare ne, kaga shi zare kaga zai jike. To amma matse shin da aka yi ba zai bar ruwa ya shiga ba. Yanzu hatta kitson da ake yi din fa, mace in a wankan janaba ko haila ko biki yana buƙata in ta sa ruwan ta bubbuga kan, ta buga, ta buga, ta buga saboda ruwan ya shiga ciki. Mun fahimta? To amma an matse shi, an ɗaure shi gam, to ba yadda ruwan zai iya shiga. Wani an ɗaure shi har zaka ga jikin fatar mace ya kakkama haka ne, ya tattashi. To kaga ina ruwa zai ratsa gurin? To barin sa da shi yafi ga wacce ta kai ta yi wankan janaba ko haila ko biki. Amma kamar yara ƙanana kaga babu wani mushkila a kansu ko da su ba su da wani. Wallahu a'lam.
Haka magana hadisin makaranta na ƙarshen nan. Wajen tsinke gashin hamata in ka aske fa?
Eh, duk a dai tsaftace kawai ne. Za ka iya sa reza ka aske tsaf, ba wani matsala. Saboda ya dai zamo babu din. In ya zamo babu din ka tsaftace, shikenan magana ta ƙare. Allah ya samu dace. Sallu ala Nabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani.
Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, muna roƙonka Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu ikon bauta mu da lafiya da ka ba mu. Allah, muna roƙonka damuna da muke ciki alkhairai, Allah ka saukar mana bala'o'i da musibu, Allah ka kare mu daga gare su. Wayanda suka samu abin da suka samu, Allah ya sanya albarka, da suka yi hasara, Allah ya maida abin da yake mafifici. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، أجب دعاءنا يا ربي. اللهم أنت العفو